Yanzu Mr. Ambassador, wato Hassan Muhammad, wanda yake for 10 years shine ambassador na Niger, wanda yake in charge of Qatar da kuma Bahrain da wannan Gulf, Arab Gulf nan, wato shine ambassador na Niger wannan area na for 10 years, yana da long experience. Sa'an nan kuma gashi ya je da mu from back in the days. Shi sa shekarunka kuma ina ce ka shaida wasu ababen da yake wasu mu muna karantawa ne domin ƙarancin shekarunmu muna karantawa ne, amma wasu ababen da idonka aka yi. Yanzu Mr. Ambassador, a Niger ta samu independence 19 wato 60 independence. Tun lokacin da ta samu independence an yi juyin mulki daga Niger, including wanda aka yi shekaran jiya ga wanda wato General Tchiani ya yi five times, so guda guda biyar, sannan dozens of times kuma an attempt a juyin mulki. Ambassador, ina son kai muna bayani me yasa juyin mulki daga Niger ya yi yawa haka na cikin tarihin Niger, kafin mu zo kan wanda su wato Abdulrahman Tchiani suka yi. Ina so a ba mu dai bayani me yasa yayi yawa haka nan, mutanen duniya ana tambaya, waje Niger da cikin Niger, wannan ana tambaya. Go ahead, Mr. Wato Ambassador.
Eh, gaskiya, ni zan hudi gaskiya. Ya kamata mutanen Niger da mutanen Afirka su sani. Wannan magana da zan hudi ba Niger ba ne kawai, Afirka duka gaba ɗaya haka take. Na fari, rashin gaskiya. Akwai rashin gaskiya sosai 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 a Niger. Gaskiya. Duk inda ikon ina Diori da Seyni Kountché, Seyni Kountché ya rihe ni. Na yi wata 4 a prison lokacin Kountché. Amma Kountché shi ne president, shi ne ɗaya wanda a lokacin shi akwai gaskiya. A gurin shi babu babba, babu ƙarami, babu wani ɗan uwan shi, babu wani kaza, a'a, ka iya aiki, kana za ka bar maka ka yi aiki, baka iya aiki ba, tahi, ka yi sata zai kama ka, ka yi wani abu maras kyau zai kama ka, yi aiki da kyau zai ƙara maka girma. Amma ban da shi, duk sauran da suka zo sun yi rashin gaskiya. Mamman Usman da fari shi ya kama iko. Mamman Usman mutunan kirki ne sosai sosai sosai, mutunan Allah ne, hafizin Ƙur'ani ne. Amma wanda suke kusan shi, su suka mishi haka, wanda suke kusan su, su suka sa a mishi coup saboda rashin gaskiya. Rashin gaskiya a Niger ta yi yawa, ta yi yawa. Sai ka ga bayani, wani yana ta a ƙas, yana zuwa gurin mutane, ba ni jika 1, kamar dola 2, dala 3, to sai ya samu wata hanya, sai ga bayan wata 6 ya sayi wajen mota huɗu ko biyar, sabbi galgagal, manyan motoci ba kankana ba, wanda mota ta wuce dola 100,000, 120,000, dubu, sai gan shi da mota wajen biyar. Sai gan shi ya yi gidaje, gidaje masu tsada sosai, gidan ma zai kai miliyar 1 na sefa, kaman miliyon da wani abu na dola.
Wow.
Ya kusa miliyon gida, sai ga ya yi gida haka. Wani zai samu, kowace rana zai samu, zai yi sata miliyon 1, miliyon 2 kullum. Akwai wani wanda baya samun rabin dolar a rana. Akwai masu kwana da yunwa.
Kibla FM.
Akwai wanda yaransu ba su iya kai su makaranta saboda babu kuɗi. A Nijar, 10 a cikin 100 Su ne masu hali, su ne masu cin abun da suke so. To, ana sata da yawa a Nijar. Ana sata da yawa, an san wannan ɓarayi ne, amma ba a kama su, ana ƙara musu girma ma. Sai ga yayi sata, in kai magana ma sai ya rihe ka. Ba a Nijar ba ne kawai, a Afirka duk gaba ɗaya haka nan ne. Ana sata da yawa. Amma a Nijar, lokacin wannan Muhammadu Isu, to gaskiya abun ya yawa, rashin gaskiya ta yawa. Ban sani ba, shi ya sani ko bai sani ba, amma an yi sata da yawa. Amma mutane walakanci da yawa, gaskiya. Abokina ne da a da, amma wansu sun saci ba miliyan 1 ba ko miliyan 2 na dola. A'a, miliyan 100, miliyan 50, miliyan 80, mutane sun yi sata da yawa, mutanen Muhammadu Isu. Gaskiya. Ni kaji ko, tsakanin ni da Allah nake hodi. Dan na san akwai wanda in sun ji wannan magana ba sa ji daɗi ba. Amma wannan magana da nake hodi, kowa ya sani a Nijar. Rashin gaskiya ta yawa.
Yasa wato, Mr. Ambassador, wannan rashin gaskiyan nan shi ke kawo ana yawan juyin mulkin nan kenan, na fahimce ka.
Eh, haka nan ne, shine sojoji in sun ga rashin gaskiya ta yawa, fi ana sace-sace, babu demokratiya, in kai wani magana sai a rihe ka, in kai wani kaza, to rashin gaskiya shi ke kawo sojoji suna coup.
To, Mr. Ambassador, wasu sun ce kaman in dai rashin gaskiya shi ke kawo sojoji su yi coup, to an yi coup so guda guda biyar ya succeed, an yi kuma over dozen attempted coup daga Niger. An ce coup guda guda nawa ya kamata a yi kafin a magance wannan matsaloli da kace shi ke kawo wannan juyin mulki? Na'am, Mr. Ambassador.
Ka san, ban ji maganarka da kyau ba, telefon yana abu.
Na'am, yana. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma former ambassador na Niger to Qatar, Bahrain da Arab Gulf da wanda ake kiran shi Ambassador Hassan Muhammad. Shi ke tare da mu. Yana kuma muna bayani ƙwarai tsakanin shi da Allah, yana fadan gaskiya on Qibla FM. Ina tambaya, Mr. Ambassador, na ce an yi juyin mulki so guda guda biyar. Sai ka ce sojojin ba su son irin wannan sace-sacen da ake yin, tucin talakawa da sauransu, shi yasa suke juyin mulki. To an yi guda guda biyar, wasu sun ce me yasa bayan guda guda biyarin ba magance matsalolin ba? Juyin mulki guda guda nawa ya kamata a yi kafin a samu bakin zaren? Shi ne abin da wasu suke mamaki. Na'am.
Abun gaskiya hallo, in za a yi election, sai ga kowane party, kowane president na party yana muku magana mai daɗi. In ya kama iko, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ba za a yi sata ba, ba za a yi corruption ba, saboda corruption ta yi yawa. Ba za a yi kaza, ba za a yi kaza ba. In ya kama iko, in ya kama iko, ya sake, ya zama wani, sai ya zama daban, sai ya bi kaman hanya suka yi haka, hanyar nan ita ake bi. Amma hanyar nan wasu ne guda 20 ko 30 suke bin wannan hanya, saura ba sa bin wannan hanya. C'est-à-dire su ne da family nasu, da abokansu, da wanda yake tare da su, su suke corruption, su suke sata, su suke abun da yawa maras kyau. Shi yasa guda biyar kin nan dalilin rashin gaskiya, dalilin sa imani da musulunci A cikin zuciya. Sai ka ga mutum ya rantse Alƙur'ani, amma gobe sai gan shi ya je ya yi sata. Da yawa a cikinsu, da yawa a cikinsu ba su san addini ba. Da yawa a cikinsu in ka zo ka gaya musu gaskiya, sai su yi hushi. Wallahi akwai wani president wanda na gaya mishi gaskiya, sai hushi ya yi. Ya yi hushi, ya mini hushi. Alhalin shi ya gaya mini, ya ce, "Hassan, in ka ga wasu abubuwa na yi maras kyau, ka gaya min gaskiya." Na fara gaya mishi, a wata 3 yana ɗauka. Amma bayan wata 3, wata rana da na gaya mishi, na ce mishi, "President, wannan ga abin da ake maras kyau, kaza, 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 kaza." Sai ya bani amsa maras kyau. Sai na gane, na ce, "A, daga yau shikenan, wannan ya sake." Ban ƙara gaya mishi komai ba. Rashin gaskiya, rashin hanyar musulunci, in ana bin hanyar musulunci, Nijar ba za a yi coup ba. Coup nan da aka yi, rashin gaskiya, rashin hanyar bin hanyar musulunci kawai shine zan iya faɗi.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mr. Ambassador, mu dawo kan coup da aka yi na wato watanni guda 2 da ya wuce ga na 2023, wanda General wato Abdulrahman Tchiani ya yi juyin mulki, ya cire wato Muhammad Bazoum kan kujeran. Wannan coup ga shi, wannan coup, mutane suna mamaki, suna ta mai shin adalci ne wannan juyin mulki? Domin in ji wasu suka ce wai shi Muhammad Bazoum an jefa kuriya ne, election, democratic election, aka zabe shi. Shi yasa a ganin su tun da an zabe shi, an jefa kuriyu aka zabe shi, bai kamata sojoji su zo su ce za su cire shi ba. Ya kamata da sun samu hakuri har another election, sai su je a vote, in an cire shi na cire shi. Amma juyin mulki na wai it's not justified. Ina tambayan ka, shin kana ga kamar wannan juyin mulkin ga ya yi daidai da fahimtar mutanen Nijar ko abin da suke so kenan? Na'am, Mr. Ambassador.
Eh, gaskiya, zan ƙara maka, na san hallo maganar da zan yi akwai mutanen da za su yi hushi, amma gaskiya zan haɗi a wannan shekaru na ba zan yi wani magana ko haka ko haka. Bazoum kanshi, Bazoum kanshi mutumin kirki ne. Na san shi da kyau. Na san shi da kyau, da kyau, da kyau. Shi Bazoum da kanshi mutumin kirki ne sosai. Yana son Nijar ta yi gaba. Amma baya iya, ba baya iya ba, mutane da suke kusan shi sai su yi sata, baya iya musu komi. Ba zai iya musu komi ba, ƙiri-ƙiri za su yi sata. Ai, ka ji labari can kwanan baya da aka ba wasu mutane kuɗi su sayi kayan soji. Ba su sayi kayan soji, ba su sayi komi ba, suka kawo takardu, aka sa kashe, aka sa stamp kamar an sayi kaya. Alhalin ba a sayi kaya ba. Kowa a Nijar ya sani. Ka san ya kamata mutanen nan a kama su a musu shari'a kamar ko ina a cikin duniya. Amma mutanen da ba a kama su ba a musu komai ba, aka musu da Allah ku rika biya kuɗin nan ko da kaɗan kaɗan, ku rika biya. Suna nan suna ci gaba da sata. Saboda su ne suka ba da kuɗi ya sa mutane su zaɓe Bazoum. To Bazoum, tun da wannan mutane sun taimaka mishi, shi bai iya riye su. Suna kawo, suna sata sans pitié, yani babu tausayi. Amma to, kowa san da haka. Kowa san da haka. Talakawa suna shan wahala har yanzu. Sun wuce da. Yanzu kaga mutanen Nijar, mu mutanen Nijar, na je Algeria, na gansu ga sunan suna bara. Libya suna bara, a Togo suna bara, a Benin suna bara, A Senegal suna bara. Ko ina African sai ga 'yan Nijar suna bara, mata da maza da yara. In akwai gaskiya, in ana raba kuɗin Nijar daidai, ai ba za a yi haka ba. Nijar tana da kuɗi. Nijar, kuɗin Nijar ta ishe mu kowa ya ci abinci. Amma a cikin kuɗin Nijar akwai wanda zai ɗauki miliyan 1, akwai wanda zai ɗauki jika 10, dola 20 a wata. Amma akwai a wata wanda zai saci miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5 na wannan, na dola.
Subhanallah.
To, coup kin nan da aka yi, saboda in aka ci gaba, hallo, hallo, sun yi a Niger akwai haka mutane, akwai wasu mutane sun koma kamar mafia. Ba iya musu komi, in kai magana ma sai a rihe ka. Alhalin su ne ɓarayi. A wani lokaci ɓarayi su suke ikon Niger. Ƙaramin ɓarawo in ka je kai sata, jika 20, jika, kamar dola 20, dola 100, 200, 300, ko ka saci akuya ko rago, za a saka shekara 4, shekara 5. Amma in ka saci miliyon 100, sai a ce maka kai ƙoƙari. In ka zo ka gaya musu wannan kuɗin sata ne, kaza, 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 sai su sa a rihe ka. Rashin gaskiya ta yi yawa, ta yi yawa. Ni bana so a yi coup. Amma in aka bari haka, Nijar za ta lalace gaba ɗaya. To, sojojin nan sun yi coup don su hudda Nijar daga cikin problem. To, amma su ma sojoji ya kamata su yi tunani.
Kibla FM.
Saboda coup kin nan ba a san yaya aka yi shi. Dabara ce, gaskiya ne, wansu suka yi su, 'yan civil su suka sa su yi, ko su suka yi, Allahu ya'lam. Amma ya kamata su faɗi, su ce, to, mun yi coup, mun yarda, shikenan an yi coup an ƙare. Su ba da, su ce ga bayan shekara guda ko shekara ɗaya da rabi, za a yi election a maida demokratiya. Amma duk 'yan Nijar su zamna a yi kaman conférence nationale, a manta da komi. To, abun nan da ake a da ya kamata a bari. Zancen kai abokina ne, in maka hanya ka yi sata, babu. Corruption babu. Ya kamata a zamna a yi magana. Hallo, saboda ni ban yarda ba in CEDEAO su zo su bugi Niger. Yanzu CEDEAO in suka bugi Niger, ni ina cikin ɗaya wanda zan kama bindiga ni ma. Ka san in ka je, saboda garinku, in aka kashe ku saboda garinku, aljanna za ka shiga.
Gaskiya ne.
Kai shahid ne. In dai garinku ba, bana yaƙi ba saboda Ibrahim ko Ali ko kaza, a'a, saboda garinmu. Bana yarda wansu su zo su bige mu. A'a, zan ɗauki bindiga ni ma in bige su. Ni ban yarda ba CEDEAO su zo su yaƙi. A yi, a gyara wannan magana ba mu ya bace, tana gyaruwa. Tana gyaruwa. Surtout an samu Premier Minister. Premier Minister kin nan mutum ne mai hankali sosai, sosai, sosai.
Lamine kenan.
Mutum ne wanda, Lamine Zeine.
Na'am.
Mutum mai hankali ne sosai. In dai aka bar shi, ba a shiga aikin shi ba, to zai gyara wasu abubuwa da yawa. Saboda yana da ilimi, yana da hankali, yana da haƙuri sosai, sosai, sosai. Wani sace-sace shi bai iya ba. Et puis komin girman ka zai gaya maka gaskiya in kai wani abu maras kyau.
Na'am. ECOWAS, in ji wato shugaban ƙasar Nigeria, wanda shine shugabar wannan current leader na wato ECOWAS.
Ya ce wai sojojin su yi maza-maza su dawo da Bazoum kan kujeran nan, su restore democratic wato credential na Bazoum da kuma rule. Ya ce wai ba su yi wannan ba, an kawo hari. To, tun da aka yi wannan coup a July 26 kenan 2023, ECOWAS ta yi wannan magana. Har yanzu nan ba kawo hari nan ba, amma sun ce in ba yi haka ba sun kawo hari. Amma an waye gari kuma Tinubu ya ce wasu na negotiation da tsakanin shi ya ECOWAS da kuma wato sojojin Niger wanda suka juya mulkin da. France ita kuma tana ciki, amma ina so mu soma da France. Menene matsalan da ka fahimce tsakanin France da kuma sojojin nan na Niger? Domin in muka duba abin da France take buƙata kamar ya sha bamban da abin da ECOWAS take buƙata. A matsayinka na veteran wato leader na ambassador na Niger da kuma expert cikin siyasar Africa da duniya, menene matsalan tsakanin Niger da France? Ina so ka faɗi muna gaskiya abin da ka fahimci. Na'am.
To, na hari ECOWAS ni dai a garina ba za ta bigi Nijar ba, saboda kina mu ‘yan uwan juna ne. Yani Bahaushen Najeriya da Bahaushen Nijar duk guda ne, Bahaushen Ghana ko Bahaushen Nijar ko Bahaushen Najeriya ko Bayarabin Najeriya, mu ‘yan uwan juna ne. Ya za a yi haka? Bai yiwuwa a yi haka. A gyara da siyasa, ni na yarda a gyara da siyasa. Me gaskiya yanzu muna da problem biyu. Problem guda na an yi coup. Wannan mutane CEDEAO, ECOWAS suna so su hudda, su mai da Bazoum. Na wannan ɗaya. Na biyu, in Bazoum aka hudda shi ya kama iko, shi ma a Nijar za a yi tashin hankali sosai. Saboda mutane sun gane wasu abubuwa da yawa wanda da ba su gane ba. Talakawa sun gane, masu kuɗi sun gane abubuwa da yawa da ake maras kyau, in Bazoum ya huta za su ba su yarda ba. Muna son Bazoum ya huta, sojoji su kama ikon kamar shekara guda haka ko shekara ɗaya da rabi, su mai da demokratiya. Na biyun na France kenan, zancen France. Zancen France kenan, gaskiya Français kenan sun cuce mu da yawa. Sun cuce mu da yawa sosai, sosai, sosai. Suna mumu duba, suna mumu walakanci a garinmu, hallo suna mumu walakanci a garinsu a can. Wallahi, wallahi, akwai president su guda ya ce mini, ɗan Afirka ne, ba na Nijar ba, amma kusan Nijar ne, ya ce mini in ambassador France ko na America ya mishi telefon da dare, ya ce gobe ina so in ganka. Ya ce a ranan nan bana barci. Ina tunani me zai gaya mini gobe. Zai gaya mini magana mai daɗi, zai bani labari mai daɗi, ko zai bani labari maras daɗi, ko zai mini faɗa. Hal faɗa ma yana iya mishi. To mu gaskiya ba laihin France ba ne kawai, laihin manyan namu ne. To tun da France tana ba su kuɗi, tun da France tana ba mutane manyan namu tsoro, in ba kai kaza ba, to kai ka sani. Ya kamata a zauna da France, a zamna da su, a ce musu, to mutanen ku mutane ne, mu ma mutane ne. Ku huta da garinmu. Mu zamna, mu yi magana economic na kasuwanci, ku zo ku yi aiki. In kuna so ku zo ku yi aiki, ku zo ku yi aiki, amma akan sabon shiri. Amma irin na da nan ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa.
Ambassador, na da nan, ina son ka muna bayani na da nan, menene matsalan yanda suke zama da Niger da kake cewa sake, menene wannan misalai da matsalansu? Na'am.
To, ka ji ko magana ta fari, magana uranium na Niger. Muna da uranium, mu ne ban sani ba ko na biyar ko na huɗu na biyar a cikin duniya. Ya kamata a ce uranium kawai ya samu kowa ji daɗi a Niger. To, amma suna su abunda satar da suke yi a ciki, abunda suke ɗauka sun yi mu wajen su biyar ko su shida. Har manyan namu ba su iya magana. Abunda ake saida a kasuwa dala guda, su suna dala 10, su suna sayan shi dala 2, dolar 2. Alhali ana saida shi dolar 10, har baka iya musu magana. Muna da zinariya, suna mumu satan zinariya. Kuɗin Niger,
Kibla FM.
Kuɗin nan da suke suna ɗaukan kuɗi da yawa a kuɗin nan da suke mumu, paske kuɗin Niger a Faransa ake yin su. To abin da suke ɗauka a wannan kuɗin da yawa ne. Suna mumu sata da yawa ne, ba kaɗan ba ne. To, saboda haka ya kamata su bar mumu garinmu, sai mu zamna mu yi sabon shiri. Saboda sace-sace ta yawa, hallo ni France ba ta taimaka mumu, taimakon banza ne suke yi, taimako ba sa yi. In suna so taimako, taimako ba haka yake ba. Kawai an kawo sojoji 1,500, ba a kawo su ba saboda Nijar ba, su taimaka Nijar. A'a, sun kawo shi ko wani yaƙi in ya yi nan kusa, kenan suna da sojoji a kusa. Amma su in suna son su kashe mutane nan wanda suke Sahara, wanda suke kashe mutane a Sahara kenan, suna iya. Amma ba sa yi. Duk abin da France za ta yi ma Niger, sai ta ɗauki kuɗi. To, abun nan, banda wannan, akwai abubuka da yawa wanda bai kamata a haɗi ba, abubuka da yawa da suke yi, suke mumu.
Wannan wato relationship between, kuma suna na Fuad Umar wanda kuke sauraron mu on Qibla FM, muna tare da former ambassador na wato Niger to Qatar and the Arab Gulf kamar su Bahrain. Shi ke tare da mu, veteran politician ne, yana muna magana na fahimtar da mu abubuwa da yawa on Qibla FM. Mr. Ambassador, relationship tsakanin Niger da wato France, in an yanke zumuncin nan, ko da yake kaka ce dai suna tucin wato Niger ne, suna dukan resources Niger, talaka Niger ba su cin amfanin resources da. Amma kana gan kamar alkhairi ne su yanke alaka da France kwata-kwata, ko dai a'a, su dai yi wani sabon yarjejeniya ne, amma su ci gaba da aiki? Domin ka duba daga Niger, education system Niger duka Faransanci ake koya ma mutane, kuma yana nan cikin wato foundation kasan tun da aka independent, French ne suke speak. In sun yanke alaka da France, in za su channel wannan relationship nan to wani English speaking country, mu doke shi United States ko a'a United Kingdom ne ko wani dai Canada, wai matsala na wurin nan bai yin easy kamar da zai yi ma tsakanin su da France, sun shiga juna, suna da wani link from back in the days. Wai wannan ya fi da a ce wai a yanke su kawai a bar alaka da su. Wasu kuma wai Niger ta je ta yi alaka da Russia. Wanga duka kana gan kaman za su iya su yi abin da France ya kasa yi, ko dai a za a sake ne colonial master ne da suna, amma ci gaba kuma ana tucin Niger? Da wasu haka za yi, in ka zo da Russia ne za su zo su yi cuci, in ka kawo wani kasa daban ne za su yi the same thing. Wai menene wannan benefitin da? Go ahead, wato Your Excellency, Mr. Ambassador.
To, magana taka wannan akwai gaskiya ne, haka nan ne. Ni akan bana so mu yanke alaka gaba ɗaya da France. A'a, ba a yanke alaka da France. Alaka ne ya kamata mu yi ta kasuwanci. In muka yi abu, su su samu amfani, mu ma mu samu amfani. Duk abin da za mu yi a cikin girma da arziki, su su samu, mu ma mu samu. Mu yi alaka, haka nan ne alaka mu za ta zama da Rasha, haka nan ne za ta zama da Amerika, za ta zama da Italy, za ta zama ko ina. Mu yi alaka da su, amma alakan amfani da amfani. Ni France a kore su gaba ɗaya a ce babu alaka da su, a'a. Dan muna buƙatan ta, ita ma tana buƙatan mu. Ka san, kaman kana da mai gidanka, kai radda mai gidanka yana cutar ka, kai sai kai hushi, ka zarge shi, ka ce mashi kai baka da kirki. A'a, da hankali ake yi. Alaka a barta tana nan, ta zama mai amfanin kowa ne, mai amfanin France, mai amfanin Niger. Haka nan ne da Rasha, haka nan ne da China, haka nan ne da America. Haka nake gani zai yi kyau. Rasha in ta zo, me za ta ma Niger? America in ta zo, me za ta? Mu ya ishe mu haka. Baran nan da muke yi a ko ina ya isa haka. Abun da gare mu ya ishe mu. Ko ina muka je muna bara. Ko ina mu ne manyan, ko ina muka je muna neman taimako. Ko ina mu je Dubai muna neman taimako, mu je Qatar muna neman taimako, mu je nan muna neman taimako. Et puis mutane suna mu dariya a duniya. Ya kamata a ce Niger tana cikin ƙasashen Afirka masu jin daɗi. Amma rashin gaskiya ta manyan tamu, duk abin da yake faruwa wannan ba France ba ne, manyan namu ne, da manyan namu suna da kirki, suna duba gaba, suna su sa Niger a cikin zuciyarsu, su sa addini a cikin zuciyarsu, ba za a yi haka ba. Amma su suke ba su hanya su yi haka. Amma ni alaka ba a yanke ta gaba ɗaya. Duba yanzu China a shekara 20 abun da suka yi a Niger, a shekara 10 abun da suka yi a Niger, France ba ta yi su ba a shekara 50. Ko rabin, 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 rabin ba su yi ba, ko suna yi har yanzu. Su ma ba alwalai ba ne, su ba mutane ne kamar mu, amma su suna duba amfanin su, amma suna mu amfani. Su suka yi titi, su suka yi pont, su suka yi abun da suke yi da yawa ne, sun yi abubuwa da yawa Rasha. Ba Rasha ba, China, mutanen Shin. To ni ban yarda ba a yanke alaka gaba ɗaya. A'a, a barta tana nan, ka samu in samu. Haka nake gani.
A yi zama amma da adalci.
Na'am.
A yi zama amma zaman adalci.
Ban ji ba.
Na'am.
Ni ya kamata yanzu wanda zai kama iko ya tuna da Niger. Ya tuna da ‘yan uwanmu, uwayenmu, ƙaninmu, wanda suke ƙauye suna mutuwa da yunwa. Wallahi in ka ga wasu mutane yana da shekara 40, amma in ka gan shi ka ce ya tsufa, ya yi shekara 70, 80. Suna cikin wahala mutanen Niger. Wanda suke jin daɗi ba su wuce 10 a cikin 100 ba a Niger. Sauran dai suna ne kamar 10 a cikin 100 suna jin daɗi, 30 a cikin 100 do ga sunan dai suna nan suna cin abinci, suna nan dai suna nan, amma wajen 50 a cikin 100 suna cikin wahala. 30 a cikin 100 suna cikin yunwa, yunwa.
To, kaga wannan abun duka.
Gaskiya yana da difficult. Sauran muna tambayoyi guda guda biyu domin ambassador ya kyautata mana lokaci. Bayan wannan tambayoyi guda biyu, mun sake samu wani rana kuma ya zo ya yi muna bayani. Ambassador, wato in ji Abdurrahman Tchiani, wanda yake shine shugaban sojojin da suka juya mulki, wai yana bukatan shekaru 3, 3 years, ya yi transition, sannan a zo a yi batun zabe. ECOWAS sun ce a yayi yawa ƙwarai, yayi yawa, ba su yarda da wannan. Ana cikin tattaunawa. France kuma ta ce ba ta yarda da wannan juya mulki ba, a mai da Bazoum. Shin ECOWAS da France da kuma wato Abdurrahman Tchiani da sojojin Niger da suka juya mulki, kana gan za su samu wani yarjejeniya, wani agreement tsakaninsu wanda zai hana wani tashin hankali daga Niger, ko dai a'a? Menene abin da kake gan zai faru zuwa gaba, da yake dukan ku manyan kuna cikin ƙoƙarin ku yadda za a yi ku samu ɓangarorin su zo su zauna su yi negotiation kada a yi wani tashi hankali? Amma a ganinka, za a samu wani abun da yake agreement da zai avoid wannan wato harin da ake niyya a kawo? Menene bayanin da zaka muna game da wannan? Na'am.
To, na fari abun da zan gaya maka, insha Allah ECOWAS ba za su yi wannan abun ba. Na biyu, zancen France. France, in an ba ta hanya tana so ta yi, amma tana wasu tunani daban. Hallo in aka tashi hankali a Niger, Niger abun nan zai shahi ƙasashe da yawa. Ina jin tsoro ma in dai an yi attack, in an yi attacking Niger, Niger tana iya ta koma kamar Libya, tana koma irin Sudan. Kasan France ba Niger take duba ba, tana duba Nigeria ma, tana son a yi tashin hankali saboda a yi karahiya tsakaninmu. C'est-à-dire France abin da take so ta gama mu da Nigeria, ta gama mu da Senegal, ta gama mu da kaza, ta gama mu da kaza. France haka take so. Amma insha Allah na tabbata ECOWAS ba ta yi. Amma France suna nan suna tunani su bigi Niger. France, ni haka nake gani. Amma su ma suna tunani ba za su yi ba in Allah yarda. Saboda suna da abubuwa da yawa a Niger, in aka tashi hankali su za su yi asara.
Mr. Ambassador, wato Hassan Muhammad, ka yi bayani ka ce France tana son ta hada Nigeria da Niger fada. Ta wani anya take wannan dabara? Ina son ka kara muna kaɗan, ta wani anya ne, domin da yawa ba mu ganewan ka ce in ka yi maganan ba ka ba da wani bayani kaɗan kan shi ba.
To, kasan yau in president na Nigeria ya ba da ordre a ce a bigi Niger, kasan sojojin Nigeria za su shiga.
Gaskiya ne.
To, 'yan Niger sun ɗauki Nigeria kinnan kamar uwanmu ce. Uwa da ƙane ne a Nigeria. Kasan akwai a ko'ina akwai jahilai, akwai kaza. In aka yi, za su zama zuciyar mutane za su ce Nigeria ita ce ta sa aka mumu wannan abun. To mu ma za mu musu. Mu ma za mu musu. Suna iya 'yan Najeriya wanda suke Niger su zo su kashe su. Suna iya 'yan Najeriya suna iya attack 'yan Niger wanda suke can su kashe su. Ana iya, za a yi faɗa tsakanin 'yan uwa, za a yi tashin hankali tsakanin 'yan Niger da 'yan Najeriya. Ka san in kana ɗan uwa a cikin soji, a ce president na Najeriya shi ya sa aka kashe shi, ma kai ma kana jahili yana nema ya rama, ya samu ɗan Najeriya ya buge shi. To za a yi tashin hankali a irin wannan abun France take so.
ECOWAS, president na Nigeria ce a bugi Niger. Wane ne ya sa yaƙin na a Niger? Nigeria. Mutane da yawa sai su ce Nigeria ce. Na ji mutane da yawa a Niger sun ce in Nigeria, ECOWAS in ta buge mu, to duk mutanen Senegal wanda suke Niger, mutanen Nigeria wanda suke Niger, mutanen Ivory Coast da suke Niger, mu ma za mu kashe su. Ka gani, akwai jahilai wanda za su yi wannan abun. In aka yi wannan abun, za a yi babban yaƙi. Yaƙi ba zai ƙare ba a shekara guda ko shekara 2 in aka yi tashin hankali a Niger. Kasan muna da kabilu da yawa a Niger, muna da Hausawa, Fulani, Zabarmawa, Tubawa, Buzaye, Abzinawa, duk wannan abun kowa zai defender kin kabilar tashi. Saboda haka, ni a tunanina France tana son ta raba Niger da Nigeria.
Ubangiji kiyaye da wannan situation nan. Domin kamar da ka fada, 'yan wayen juna ne. Ba mu fata wani abu haka da muna son Niger ta kasance tana cikin zaman lafiya, Africa tana cikin zaman lafiya. Wato Ambassador Hassan Mohammed na Niger, wanda yake ya serve for 10 years as an ambassador for Niger to Qatar da kuma Arab Gulf to Bahrain da sauransu. Da ka zo ka join mun Qibla FM, godiya muke ƙwarai. Muna fata zuwa wani lokaci kuma mun bukace ka, Allah sa muna nan da yawancin lafiya, ka zo ka yi muna bayani. Muna fata kuma Allah ya taimake ka, ya ja maka yawan kwanuka mai albarka, kuma ka ci gaba kana faɗi ma al'umma gaskiya, domin gaskiya shi zai sa mu gane tarihinmu, mu fahimci matsalolinmu, domin mu iya gyarawa. Shi ne abin nan. Shi sa muna appreciate irin shugabanni irinka. Ina so, Mr. Ambassador, ka doki minti 1 ka yi maganan ka ta ƙarshe zuwa al'umman Niger da kuma na Africa da duniya da za su saurara wannan shirin ga. Go ahead, bismillah, Your Excellency.
To, ni abin da nake so in faɗi, manyan Niger da manyan 'yan Afirka su ji tausayin talakawa, su tuna uwayensu suna daji suna shan wahala. Su tuna, su bar sata, su bar corruption. Shi abin da zan gaya ma mutanen Afirka. Mu musulmi ya kamata mu sa Islam a cikin zuciyarmu daga ciki. In muka sa Islam a cikin zuciyarmu, ba za mu yi sata ba. Abin da zan faɗi daga baya, ina son in maka godiya da yawa. Hallo, ina son in ce ma mutane wanda ba su ji daɗin magana ta ba, su yi haƙuri. Ni ina wannan, ni abin da nake gani haka nan ne, wanda bai ji daɗin magana ta ba, Allah ba shi haƙuri.
Amin.
Dan na san akwai mutane da yawa bin so in yi wannan magana ba. Na gode da yawa. Allah muku albarka. Allah ya bar zaman mu tare.
Amin, amin, amin. Thank you so much, Mr. Ambassador, wato Hassan Mohammed, ambassador na Niger kenan to Qatar da kuma Bahrain da Arab Gulf. For 10 years shi ya serve wannan position na. Ya san Niger inside out. Ya san alaka da ke tsakanin Niger da sauran garukan duniya, musamman kuma France. Kuma yana cikin waɗanda yake suna ƙoƙari su mediate zaman lafiya tsakanin Niger da ECOWAS, kada a je a yi ma Niger wani hari. Yana cikin wanda suke wannan ƙoƙari, amma ya ce abin da ya kamata a yi shine adalci ma talakawan Niger. Wai shine ya kamata a yi. Wai in an yi wannan adalci, to Niger za ta samu zaman lafiya yau da kullum. Amma in dai za a waye gari 'yan siyasa su za su ta ci amfanin arzikin ƙasar, talakawan suna nan suna wahala, ya ce wai an ta samu wayannan juye-juyen mulkin da ake yi. Sunana Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, na ce muku salam.